Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ɗan ƙaramin gari da ake kira da garin Gireba, akwai wani mutum mai suna Malam Sani. Malam Sani ya kasance mutum ne mai dattako da kuma kiyaye mutuncinsa. Duk da ya kasance Malam Sani ba shi da ƙarfi, domin ‘'yar ƙaramar tireda ce da shi, amma a hakan yake kula da matarsa da kuma ‘'yarsa guda ɗaya mai suna Safina. Ya kasance Malam Sani yana matuƙar kula da Safina, sannan yana matuƙar ƙaunarta, ta yanda Safina take da matuƙar tarbiyya, sannan kuma take yi wa iyayen nata biyayya. Ya kasance matar Malam Sani, wato Hajiya Zulai, ita ma tana da matuƙar biyayya wa mijinta. Duk da Malam Sani ba gabaki ɗaya ɗawainiyarsu yake iya ɗauka ba, amma ya kasance Hajiya Zulai tana yin ƙananun sana'o'i ta inda take rufa ma kansa asiri. Ya kasance Hajiya Jummai ita ɗin ƙwararriya ce wajen yin kitso. Kullum idan ta tashi da safe ta gama aikace-aikacen gidanta, to ‘'yan kitso za su cika mata gidanta. Hakanan za ta yi wa kowa kitso mai kyau. Hakan za su ɗauki kuɗaɗe su ba ta. Ya kasance idan Malam Sani ya ba ta kuɗin cefane, to ba za su taɓa isar Zulai ta yi aikinta ba. Sai ta haɗa da kuɗin kitson da ta samu, sai ta cika ta yi musu abinci mai rai da lafiya, ba tare da ta taɓa gaya wa Malam Sani kuɗin da yake biya ba sa isar ta ba. Kullum kullum haka rayuwa take tafiya da Malam Sani da kuma iyalansa. Ana cikin haka ne sai ya kasance wata rana Zulai ta tashi jiki babu ƙwari, domin ba za ta iya wannan kitson da take yi ba. Hakan ya sa duk wanda ya zo kitso gidan Zulai, sai Zulai ta sallame shi, sai ta ce masa don Allah ya yi haƙuri, ya dawo gobe, yau ɗin ba ta jin daɗi. A ranar kuwa da ya kasance Zulai ba ta yi kitso ba, to tabbas abincin da za su ci garin kwaki ne kawai, domin kuɗin da Malam Sani yake bayarwa, ko shinkafa ba zai siya ba, bare kuma har ya sai sauran kayayyakin cefane. Wannan dalilin ne ya sa a yau ma da ya kasance Zulai ba ta iya samun ta yi kitso ba, da ita da mijinta da kuma ɗiyarsu Safina, kwaki suka jiƙa suka ci. Sai ya kasance Malam Sani ya tausaya wa Zulai sosai da halin da take ciki. Ya san da cewar ya yi sa'ar mata, sannan kuma samun mace irin Zulai abu ne mai wahala. Matar da za ta zauna da kai tsakani da Allah, ba wai don abin da kake da shi ba, ta kula da kai ta kuma nuna maka ƙauna. Hakan ya sa yake addu'ar in Allah ya yarda ba abin da zai raba shi da Zulai sai mutuwa, sannan kuma yake fatan mutuwar ma kada ta raba su da wuri. Sai ya kasance duk da yanayin jikin da Zulai ba daɗi, amma hakanan ta daure take yin kitson don ta samu abin da za ta ci gaba da rufa musu asiri. A hakanan a hakanan har cikin Zulai ya fara girma, sai ya kasance da ƙyar take samu tana yin kitson. Wata rana a yayin da Zulai take yi wa wata yarinya kitso, sai ya kasance naƙuda ta kama ta. Kafin ka ce meye wannan, sai ya kasance jini ya fara zubarwa Zulai babu tsayawa. Ko da Safina ta dawo daga ɗebo ruwan da take yi, sai ta ga halin da mahaifiyarta take ciki. Nan da nan ta je ta kirawo mahaifinta a cikin tiredarsa da yake sai da ‘'yan kayayyaki. Suka zo da sauri suka ɗauke ta suka kai ta asibiti. Amma ko da suka je asibitin nan, sai aka tabbatar musu da cewar ta riga da ta jigata, sannan ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Dole sai dai a yi mata aiki. Sannan kuma matuƙar za a yi mata aiki, to sai ta ba da ₦30,000, sannan kuɗin zai kai a yi mata aiki. A lokacin da ake yin wannan maganar, ya kasance Malam Sani ko da ₦5,000 babu shi a jikinsa, bare kuma har ₦30,000. Nan da nan Malam Sani ya fara karyo da gumi, yana fifita da hannayensa, domin shi ya san irin masifar da yake ciki.
Ga fargabar rashin matar shi Zulai, sannan kuma ga tunanin ina zai samo wa'annan maƙudan kuɗaɗen. Ana cikin wannan halin ne sai ga wani babban alhaji ya shigo da shi da matarsa sun kawo ‘'yar ƙaramar ‘yarsa. A lokacin ne ya ji sanda nurse ɗin take gaya wa Malam Sani matuƙar bai samo kuɗin nan ba, to matarsa za ta iya rasa rayuwarta a kowane lokaci. Tana yi masa faɗa da tsawa, tana cewa da shi, "Ka ga malam, idan ba za ka kawo kuɗin nan ba, ka daina ɓata mana lokaci, muna da ayyukan da za mu yi. Maza ka ɗauki matarka ku bar mana asibiti." Sai ya kasance Alhaji Damina ya ƙaraso kusa da su, sai ya tambayi jin ba'asin me ya faru. Nan da nan Malam Sani ya ba shi labarin duk abin da ya faru, sannan yake ba shi labarin yadda ba shi da koda ₦5,000, bare kuma har ₦30,000. Sai ya kasance wannan Alhaji Daminar ya tausaya wa Malam Sani sosai, hakan ya sa ya amince da zai ba wa Malam Sani wannan kuɗin, kuma zai ba shi ne kyauta ba wai rance ba. Malam Sani ya ji daɗi sosai, hakan ya sa ya tsuguna a ƙasa yana yi wa Alhaji Damina godiya. Sai Alhaji Damina ya ce da shi, "Ka ga bawan Allah, duk wanda ya taimaki wani, to haƙiƙa shi ma Ubangiji zai taimake shi. Sannan na yi maka haka ne ba wai don ka in burge ka ba, ko don ka gode min. Na yi maka ne kawai saboda Allah. Saboda haka yanzu ka tashi, kai ta wa matarka addu'a, Allah ya sauke ta lafiya, shi ne abin da zai fi maka." Sai ya kasance Malam Sani ya miƙe ya ƙara jaddada godiyarsa ga Alhaji Damina. Nan da nan ko aka yi wa matar aiki, sai dai kuma sai ya kasance da Zulai da kuma ‘yar da take cikinta sun rasu sakamakon wahalar da suka sha da kuma doguwar naƙudar da Zulai ta yi. Malam Sani ya sha kuka sosai da shi da ‘yarsa Safina. Wannan dalilin ne ya sa Alhaji Damina ya tausaya masa, sannan ya karɓi lambar wayarsa, ya ce za su riƙa gaisawa, sannan kuma idan yana da wata buƙata don Allah ya kirawo sa kai tsaye, ya gaya masa. Shi ɗin ɗan siyasa ne, daman aikinsu kenan, su taimakawa wanda baya da shi. Bayan an share makokin Zulai, sai ya kasance da Safina da kuma mahaifinta Malam Sani sun koma gida, amma sai ya kasance kaɗaici da kuma rashin Zulai yana matuƙar damunsu. Sannan kuma ya kasance kwata-kwata Safina bata iya kitso ba, bare ta dinga yi tana ƙara rufa musu asiri kuma. Sai ya kasance kullum babu abin da suke ci sai kwaki, shi ma kuma kwakin sau biyu ne kawai suke samu su ci. Wata rana da Safina da mahaifinta suna zaune a tsakar gida suna shan garin kwaki. Sai ya kasance Alhaji Damina ya kirawo mahaifin Safina. Bayan sun gaisa ne sai yake cewa da shi, "Malam Sani, matata ce ba ta jin daɗi, don Allah nake neman alfarmar idan za ka ba ta Safina domin ta ɗan dinga kama mata wasu ‘yan aikace-aikacen. Ba na son ɗaukar ‘yar aiki saboda ba su da daɗi. Ka ga ko Safina yarinyarka ce, na ga tarbiyyarta, na tabbata ba za ta yi mana abu mara daɗi ba." Sai ya kasance Malam Sani ya ji daɗi da ya kasance zai saka wa mutumin da ya taimake sa a halin yanzu. Sai ya kasance ya amince da cewar tabbas kuwa Safina za ta zo ta fara taya ta aiki, sannan kuma za ta yi mata aiki ne a matsayinta na ‘yar uwarta, ba wai sai sun biya ta kuɗin aiki ba. Shi wallahi ya yafe, baya ɗaukan Alhaji Damina a matsayin aboki, ya ɗauke shi ne a matsayin ɗan uwa sannan kuma jagora. Ya taimake shi a sanda ba shi da shi, ba ya da wanda zai ba shi, saboda haka wannan ba komai ba ne ba. Hakan ya sa Alhaji Damina ya ji daɗi sosai. Washe gari kuwa da sassafe sai ya kasance Safina ta je gidan Alhaji Damina ta fara yin aiki. Sai ya kasance kwata-kwata matar Alhaji Damina ba ta da hali. Tunda ta ga Safina da kyau, ga ta fara sannan kuma ga gashi. Wannan dalilin ne ya sa ta ji duk duniya babu wacce ta tsana kamar Safina. Sai ta ji kwata-kwata ba ta son ganinta.
Gani take yi tamkar Safinan za ta ƙwace mata miji. Sai ya kasance kullum babu abin da yake shiga tsakanin Safina da kuma matar Alhaji Damina face tsangwama, zagi, kyara da kuma hantara. Amma a haka nan da yake Safina ba ta da yanda za ta yi, idan ta gama mata aiki tana ɗan eba musu abinci su je su ci ita da mahaifinta mai rai da lafiya, yana jin daɗi yana sa mata albarka. Saboda haka ta yi wa ranta alƙawarin duk wulaƙancin da matar Alhaji Damina za ta yi mata, a shirye take da ta jure ko don farin cikin mahaifinta. Wata rana sai ya kasance Hajiya Nusaiba ta taso tana ɗan goge idanunta alamun ta tashi daga bacci ne. Sai ya kasance ta samu Safina a kicin tana ta aikace-aikace. Sai ya kasance ta ce da Safina, "Maza maza ki zo ki gyara min banɗakina domin ya yi datti." Sai ya kasance Safina ta ce, "Shi kenan ranki ya daɗe, yanzu idan na ƙarasa wannan miyar in Allah ya yarda zan zo na wanke miki." Bayan Safina ta gama aikin girkin nan, sai ta zuba ta ɗan fara ci domin wani irin jiri take ji da yunwa. Hakan ya sa ta ɓata lokaci ba ta je ta wanke mata banɗakin a kan lokaci ba. Nan da nan kuwa a hanzarce sannan a fusace Hajiya Nusaiba ta fito, ta ƙwace wannan tuwon da Safina take ci ta kwara mata a hannunta. Nan take Safina ta saki wata ƙara mai girman gaske saboda tsabar zugi da kuma azabar da ta ji na wannan ƙonuwar. Sai ya kasance Hajiya Nusaiba ta ce da ita, "Kaɗan ma kika gani, ‘'yar matsiyata, ‘'yar talakawa. Matuƙar zan dinga sa ki aiki, ki ce sai kin tsaya kin cika cikinki, matsiyaciya kawai, mara godiyar Allah, saboda an samu guri, an samu abinci mai rai da lafiya, shine har za ki ɓata min rai akan wani cin abincinki na banza da na wofi. To bari ki ji in gaya miki, idan biki yi wasa ba, aikinki ya zo ƙarshe kenan a wannan gidan." Ita kuwa tsabar azaba da raɗaɗi da wannan ƙonuwar take mata, sai ya kasance ta rasa yanda za ta yi, ihu kawai take yi. Tun tana ihu sai ya kasance har ta zube a ƙasa ta suma. A wannan yanayin ne ya daidai da shigowar Alhaji Damina. Ko da ya shigo ya ga halin da ake ciki, nan da nan ya ɗauki Safina ya kai ta asibiti, aka ba ta kulawa yanda ya kamata. Kullum sai ya kasance Alhaji Damina yana zuwa asibiti yana kula da Safina. Kasance kullum yana yi wa Safina siyayya ta kayayyakin amfani. Sannan kuma sai ya kasance a wannan zuwa asibitin da yake yi duba ta, sai ya kasance yana jin tsananin tausayinta, sai ya ji kawai yana ƙaunar a ce ya auri yarinyar domin ya ba ta gata da kuma kulawa. Yarinyar tana da kirki ga tarbiyya sannan ba ta da hayaniya. Hakan ya sa ya ji yana matuƙar ƙaunar kasancewa da yarinyar. Ta inda ita kuwa Hajiya Nusaiba ko sau ɗaya ba ta taɓa zuwa asibiti ta ga halin da Safina take ciki ba. Bayan Safina ta warke ne an sallame ta daga asibiti. Sai ya kasance Safina ta yi wa Alhaji Damina alƙawarin cewar ba za ta ƙara zuwa gidansa da nufin yin aiki ba. Don Allah ya yi haƙuri ya yafe mata a bisa gazawarta, amma ba za ta taɓa iya rayuwa da wacce za ta iya cutar da ita ba. Tunda yanzu ta watsa mata ruwan zafi, to nan gaba ba ta san me za ta aikata mata ba kuma. Saboda haka don Allah ya yi haƙuri ya yafe mata, ba za ta ƙara yi wa Hajiya Nusaiba aiki ba. Sai ya kasance Alhaji Damina ya fahimce ta sosai, sai shi ma yake cewa da ita, "Ki yi haƙuri Safina, tabbas ni ma ba na goyon bayan ki ci gaba da yi wa Nusaiba aiki, domin ba ta nuna tausayinta a gare ki ba. Ta manta ke ɗin marainiya ce, sannan duk yanda kike mata ladabi da biyayya, sam ba ta gani. Amma na san matakin da zan ɗauka. Ni ma ina neman alfarma a gurinki." Sai ya kasance Safina ta ce da Alhaji Damina, "Ina jin ka, ranka ya daɗe, sannan in Allah ya yarda, Ko menene ka nema, in har bai saɓa wa Allah ba, to tabbas zan yi maka shi. Sai ya kasance Alhaji Damina ya ce da ita, za ki amince ki aure ni? Nan take sai ya kasance ta ji zuciyarta ta buga sosai, sannan kuma tsoron da take ji ya ƙara yin yawa. Sai take cewa da shi, ka dai nemi wata alfarmar ranka ya daɗe, amma ban da wannan. Ba zan taɓa iya haɗa kishi da Hajiya Nusaiba ba. Ban zama matarka ba ma ta ƙona ni, ina kuma ga na zama matarka, na tabbata kashe ni za ta yi. Sai ya kasance Alhaji Damina ya ce da ita, ki kwantar da hankalinki Nusaiba. Ba haɗa ku zan yi gida ɗaya ba, gidanta daban, ke ma kuma gidanki daban. Sai dai kuma idan ba kya so na ne. Sai ya kasance Safina ta yi ƙasa da kanta domin ta ji kunya. Tunda ta taso a rayuwarta ba ta taɓa yin zance da kowa ba. Ko da mutum ya nemi da ta tsaya su zanta da zummar wai yana son ta, to ba ta tsayawa. Ta ce da shi ya je ya samu mahaifinta. Kwata-kwata ba ta saba da yin zancen soyayya ba. Hakan ya sa ta ji matuƙar kunyar Alhaji Damina. Sai ya kasance Alhaji Damina ya fahimci abin da take nufi. Sai ya kasance ya ji daɗi a ransa, ya je ya maida ta gida. Sai ya yi sallama da mahaifinta, Malam Sani. Ko da Malam Sani ya fito, sai ya kasance Alhaji Damina ya ba shi labarin yadda suka yi shi da Safina. Sai ya kasance Malam Sani ya ji daɗi sosai sannan ya gode wa Allah. Ya san ko ba komai Alhaji Damina mutumin kirki ne, sannan zai kula masa da ‘yarsa yadda ya kamata, sannan za ta ji daɗi yadda bai ba wa mahaifiyarta jin daɗin rayuwa ba. Yana ganin tabbas yanzu ‘yarsa za ta samu jin daɗin rayuwa. Ya gode wa Allah sannan kuma ya gode wa Alhaji Damina. Sai ya kasance Alhaji Damina ya buƙaci da a ɗaura musu aure shi da Safina, ma'ana a yi musu auren sirri, amma baya son kowa ya sani, ciki kuwa har da matarsa. Ya fi son sai bayan an ɗaura auren, to daga nan baya tsoron kowa ma ya sani, tunda an riga an ɗaura. Kasance Malam Sani ya ce da shi, babu damuwa ranka ya daɗe, idan yanzu kake so a ɗaura muku aure da Safina, to tabbas idan an kira sallar la'asar, mu je kawai ka sanar da limamin a ɗaura muku aure. Ba tare da ɓata lokaci ba kuwa, sai ya kasance Alhaji Damina ya amince da hakan. Bayan an yi sallar la'asar sai ya kasance an ɗaura wa Alhaji Damina aure da shi da Safina. Domin Alhaji Damina ya san da cewar matuƙar matarsa ta ji wannan labarin, to sai ta san duk yadda za ta yi ta hana shi wannan auren. Bayan an ɗaura musu auren ne sai ya kasance Alhaji Damina ya ce da Malam Sani, to insha Allah akwai gidan da zai gyara mata, in ya so ko nan da sati 1 zuwa 2 sai ta tare. Malam Sani ya ce da shi, to shi kenan ranka ya daɗe, babu komai insha Allah, Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya. Sai ya kasance Alhaji Damina ya ce da shi, amin baba, don Allah ka daina kirana da ranka ya daɗe, ka rinƙa kirana da Damina idan ba za ka kira ni da ɗanka ba. Sai ya kasance Malam Sani ya ce, ina wane mutum, ka yi haƙuri dai in ci gaba da kiranka da ranka ya daɗe, ni kaina na fi jin daɗin kalmar a bakina. Suka yi dariya sannan Malam Sani ya shiga cikin gida, ta inda shi kuma Alhaji Damina ya tafi cikin farin ciki, yana mai gode wa Allah da ya azurta shi da samun Safina a matsayin matarsa ta sunna. Ko da ya koma gida, nan ya tarar da gidan nashi kaca-kaca, domin ya kasance Hajiya Nusaiba muguwar ƙazama ce, kwata-kwata bata san yadda za ta yi ta gyara muhallinta ba, bare kuma ita ta gyara kanta, bare kuma ta gyara yaranta. Sannan kuma kwata-kwata Hajiya Nusaiba bata iya girki ba. Tun bayan tafiyar Safina asibiti, sai ya kasance gidan ya dawo kaca-kaca, daƙa-daƙa, kamar ba babban gida sannan kuma wanda aka kashe wa dukiya ba. Sannan sai ya kasance abincin da Alhaji Damina yake ci kwata-kwata babu daɗi babu taste.
Domin kwata-kwata Nusaiba ba ta san yadda za ta yi ta sarrafa spices a cikin girki ba, ta inda za su gyara mata girkin ta yi daɗi ba. Wannan dalilin ne ya sa sai da Alhaji Damina ya auri Safina a matsayin matarsa, sannan yake jin daɗi. Sai ya kasance Alhaji Damina yana cikin tafiya a cikin falon nan, sai ya kusan sulewa ya faɗi, sakamakon fitsarin da yarinyar ta yi, bata zuba ruwa ba sannan bata goge gurin ba. Amma saboda farin cikin auren Safina da ya yi, ko magana bai mata ba, domin ya san ko da ya yi mata maganar ma, ba za ta gyara ba, sai dai su zauna su ta cece-kuce. Hakan ya sa ya shigewarsa ɗaki. Ko da ya shiga ɗakin nasa, sai ya ji yana ta faman bugawa, sakamakon abincin da aka bari kusan na kwana 2 ba a fitar da shi ba sannan ba a share ɗakin ba. Ba kamar sanda Safina take aiki a gidan ba, ko ina fefes, sannan ko ina sai ta tabbatar ta fesa turare sannan ta yi turaren wuta. Sannan ya kasance Safina ta ƙware sosai a wajen iya girka abinci, sannan ga ta da kyau ga kuma tarbiyya. Hakan ya sa Alhaji Damina ya ƙara jin farin ciki sakamakon tuna hakan da ya yi, sannan kuma ya tuna cewar yanzu ita matarsa ce. Bayan Safina ta tare a gidanta, sai ya kasance Alhaji Damina ya zauna da matarsa Hajiya Nusaiba, sai yake cewa da ita, a yanzun ya samu sauyin aiki, dole zai riƙa kwana 2 a ofis. Sannan kuma zai riƙa kwana 2 a gidanta saboda aiki ya yi musu yawa. Sai ya kasance Nusaiba ta ce da shi ta fi nono fari. Ni dama fa ba damuwa ne da zamanka a cikin gidan nan ba. Allah ya sa kwana biyar biyar za ka dinga yi, wallahi bai dame ni ba. Ka je kawai, Umma ta gaida Aisha. Sai ya kasance Alhaji Damina ya ji daɗi sosai, da ya kasance ma matar bata damu da tafiyar tasa ba. Bayan dare ya yi kenan sai ya kasance Alhaji Damina ya je gidan Safina. A lokacin da ya je gidan Safina ne, sai ya kasance sun ji ana yi musu wani bugun ƙofa da ƙarfin gaske. Nan da nan suka tashi a firgice. Ko da ya yi magana ya ce wane ne, sai ya ji muryar Nusaiba. Tana cewa ni ce nan Nusaiba. Ka buɗe ƙofar nan wallahi ko in zuba ruwa. Ka buɗe ƙofar nan wallahi ko in zuba fetur in ƙona gidan nan tas. Da ni da ku dukkaninmu mu ƙone. Mayaudari kawai, maci amana, ka rasa wacce za ka aura, sai ‘yar iskar yarinyar nan Safina. To wallahi ka buɗe ƙofar nan shine samun nutsuwarka. Nan da nan kuwa Alhaji Damina ya buɗe ƙofar, jikinsa yana ta rawa sakamakon yadda yake jin tsoron matarsa Nusaiba. Ko da ya buɗe, sai ya kasance Nusaiba ta ɗauki kofin gilashin da ya ajiye da zummar za su sha lemo shi da Safina. Ta ƙwala wa Safina a kanta. Nan take Safina ta faɗi tana zub da jini sakamakon bugun da ta ji. Nan da nan Alhaji Damina ya ɗauke ta suka yi asibiti. Sai da ya kasance Safina ta yi sati 2 a asibiti, sannan aka sallame ta, tsabar buguwar da ta yi. Wasu abubuwan ba daidai take gane su ba, sai dai an ɗora ta a kan magani. Wannan dalilin ne ya fusata Alhaji Damina, saboda yadda yake tsananin ƙaunar Safina da kuma tausayinta. Sai ya kasance ya saki matarsa Nusaiba saki ɗaiɗai har saki 3. Nusaiba ta yi ƙara sannan ta yi ƙaraji sosai saboda baƙin cikin da ta ji. Ba ta taɓa tunanin wannan shashashen yarinyar za ta iya ta raba ta da mijin da yake mata biyayya sannan kuma yake tsoronta yadda ya kamata ba. A yanzun kan zuciyar Alhaji Damina ta riga ta dake domin kwata-kwata baya tsoron Nusaiba. Nan ya umarce ta da maza-maza ta kwashe kayanta, ta kama hanya ta yi tafiyarta, ta bar masa gidanta. Babu yanda ta iya, hakanan ta haɗa inata inata, jiki a sanyaye, gwiwa a sanyaye. Ta haɗa inata inata ta bar masa gidanta, sannan ta haɗa ‘ya'yanta guda biyu, ta yi tafiyarta da su. Ta inda ita kuwa Safina suka rayu cikin farin ciki, ita da mijinta Alhaji Damina.
Wannan shi ne ƙarshen labarin. Darasi a labarin shi ne, duk wanda zai cutar da wani, sannan duk wanda zai yi wa wani mugunta, to tabbas wannan muguntar da ya yi, to a ƙarshe za ta iya ta dawo kansa. Sakayya ta biyo baya nan ba da daɗewa ba. Sannan duk wanda ya yi haƙuri ya kuma shuka alkhairi, to tabbas yana tare da nasara duniya da lahira. Sannan kuma zai ga ci gaba a rayuwarsa. Sannan duk wanda ya ji tsoron Allah ya kuma yi haƙuri, to tabbas yana tare da kariyar Ubangiji da kuma taimakon Ubangiji a duk yanda yake ciki. Ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku yi mana like, ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.